أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله. A wannan takarda sirri ne na mallaka cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala na yankan shakku alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sirri ne na jawo wato mutane cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To aikin duk yanda ake yin sa ɗaya ne, sai dai niyya ce ta bambanta cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wato abin da nake son ce a nan shine sirri ne na kasuwa, sannan kuma sirri ne na samun jama'a sosai da sosai, sannan kuma sirri ne na mallaka alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko ana rubuta wannan liyastakhlifannahum kamar yadda kuka kalla a rubuce cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Bayan an rubuta sai a rubuta wannan hatimi alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To idan dai ana buƙatar a mallake wani ne cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, to za a rubuta sunansa a cikin wannan da'ira ɗin, amma sunan nasa za a ramshe adadin ne, adadinsa za a rubuta, ba wai za a rubuta sunan ba ne gundarinsa, a'a za a rubuta adadin sunan ne da baƙaƙe na alƙaluma alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan dai kuma wato mutum yana buƙatar ya aikin ne dangane da samun jama'a da kuma farin jini cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, fannin kasuwa kenan, to zai rubuta annasu ne a cikin wannan ɗin da'ira ɗin. Shi ma amma zai rubuta ne da baƙaƙen alƙaluma. In ya rubuta sunansa amma farko da baƙaƙen alƙaluma, sannan sai ya rubuta annasu a ƙasa. Masha Allah. To yadda ake aikin shi ne cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, farar takarda ake samu. Idan aka samu farar takarda sai a rubuta wannan hatimi da kuke kallo kamar yadda yake cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Rabbana innaka jami'un nas liyamin, in Allah ya so ya yarda. Ma iya rabbana innaka jami'un nas din za a rubuta, sai innahu ala raj'ihi laqadir. A kowanne ana yin wurdinsa 1111 bayan an nannaɗe layar an rataya akan carbi. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan fannin kasuwa ne cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, yadda za a yi da wannan laya shine za a je a samu wato guri mai sanyi. A gurin kasuwar kai za a binne. A gun kasuwar za a binne. Idan kuma ko a rataye ta a cikin shagon ko kuma dai rumfar. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko abin ne yadda aka yayi. Idan kuma fannin jawo hankali ne ko mallaka ko kuma rinjaye, to alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za a samu guri ne mai sanyi ko gurin alwala ko makamancin haka ko bakin kogi. Alfarma sayyidina Rasulullahi sai abin ne wannan layar cikin yardar Ubangiji Subhanahu wataala. To bawan Allah da aka masa wannan aiki cikin yardar Ubangiji Subhanahu wataala ba zai taɓa taso ma mutane wato da wani wato da ƙarfi ƙarfi ko kuma makamancin haka ba. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya so ya da wannan aiki haka yake. Masha Allahu. Mai magana naku Kadimin Rauhan. Don neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946. Masha Allahu, alhamdulillah.